Gentlemen, Alamin G Fresh in the building. Happy New Year to all the entire fans that I had worldwide. Ina cike da farin ciki yau, ina cike da farin ciki. Yau, today is the first ranar New Year, ina kowa fatan alkhairi. Sannan yau Juma'a. Yes. So akwai post ɗin da na yi irin wanda ya ɗan wannan ɗin hatsana, ya ɗan yi hatsaniya a YouTube channel by posting ɗin da na 3 days ago a wannan sabon channel ɗin nawa da ya ɗan abin nan wajen mutum 80,000, just a little freestyle, over mutum 80,000 a cikin kwana 3 kawai. So this is amazing. So Allah ne yake yin komai, Allah ne yake yin komai. Yeah, so all you have to do is just believe in God and komai zai yi wannan. So da an ka biya ta mutum kawai, gaskiya ruwan sha ma bai zama lallai ka sha ba. So today I want to talk about something very, very important. Wani abu mai mahimmanci zan yi magana a kai yau wanda yake da alaƙa da tsafta. Tsafta akan irin abin da yake da alaƙa kamar kiss, da yake da alaƙa da tsafta mata, irin abin da yake da alaƙa da kun gane ai. So ko ma dai menene mutum yake na neman wani ƙarin bayani, you have to subscribe on my new YouTube channel, G Fresh Alamin TV. Kada ku manta a YouTube, G Fresh Alamin TV. So abin da yake da alaƙa da kiss a taƙaice, because ni ba zan iya, ba na son irin mace mai ƙazanta da za ta zo kusa da ni, wata za ta ci abinci, wata za ta ci menene, ta ci menene, kuma ta zo ta min haka da baki, ba zan karɓa ba. Dole zan yi rejecting. So I need some, there is a reason why ke ganin 'yan mata na, they are so sexy, so clean, yo, so clean. Duk inda nake da 'yan mata na. So this is Alamin G Fresh, aka Zainab Gimbiya, aka Kano to California. So all you have to do, ladies and gentlemen, keep on subscribing and maganganun da zan yi suna da ɗan yawa da ya danganci alaƙa da tsafta ɗin. So da wasu za ka ga ko gashin hammata haka, hammata ba su iya su maintaining ɗin jikinsu ba. Yeah, kuma ni signing na mutum yana da hankali ko ba shi da hankali shine yanayin tsaftarsa, yanayin tsaftarsa. So shi sa right from time za ku ga wasu mu ba su iya kiss ba, saboda kiss na mutane ne masu tsafta. Excuse me, kiss dole sai akwai tsafta yake yi, in ba haka ba kiss baya yi. So ina magana ne da duk waɗanda ba su ma zo kusa da ni ba, da wanda suka zo kusa da ni suke tare da ni, to su ƙara tsaftace jikinsu da kyau. This is Alamin G Fresh, aka Kano to California. Yanzu ni daga na ci abinci zan yi brush, zan wanke bakina kuma da ruwa extra. In fact, ni ina ɗan zuba liquid wannan ma a cikin ruwan da nake wanke bakina da shi, Dettol, saboda bakina has irin ba na son ji bakina wani ɗan. Kuma kun san cewar baki, irin dattin baki yana kawo ciwon ciki. Irin ka ɗan bar bakinka kamar ka tashi daga kai bacci, ka tashi ko ka tsaya kana surutu ba kai sauri ka wanke bakinka ba, to wannan ma yana kawo kawai ka ciwon ka yana cikin ka yana ciwo unnecessary, ka ji cikin ka yana ciwo. So wannan ilimi ne muke so mu dinga yaɗawa free of charge. Kawai kai subscribing to my channel, zaka dinga samun update na ilimi kala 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 kala. Yes, so saboda haka jama'a, ina fatan kowa zai gane me nake nufi da tsafta. Tsafta is number one key da duk wani wanda nake mu'amala da shi nake so a ce yana da tsafta. Saboda haka a yau shekara, sabuwar shekara ta riga ta fara. Sabuwar shekara ta riga ta fara, to na riga na fara zama canjin rayuwa. Yanzu zan dinga magana ne akan abubuwan da suke da alaƙa da ilimi. Dole. Yeah. It's all about hip hop music. G Fresh Alamin. Everyone knows me with hip hop music. So I just wanted like everyone to be so clean because a lot of people out there don't really understand the vernacular that I'm speaking with. Alright? That's right. So kowa ya zama very clean da Allah. G Fresh Alamin. A wanke baki da kyau before I kiss.